Gagarumin zanga-zanga ya ɓarke a ƙasar Amurka a kan ƙin jinin yaƙi da shugaba Trump yake yi na Amurka. Wato sun sa ma zanga-zangan cewa "No Kings Protest". Wato shugaba Trump yana mulkan mutanen Amurka tamkar wani sarki ko mulkin mallaka. Sannan ita ma a ƙasar Isra'ila zanga-zanga ya ɓarke a biranen Tel Aviv da Haifa da Jerusalem a kan gajiya da yaƙin da mutanen ƙasar Isra'ila suka yi. Wato a daidai lokacin da ƙasashen Amurka da Isra'ila ke kira a yi juyin juya hali ko a ƙwace mulki, a fito zanga-zanga a ƙasar Iran, su kuma mutanen ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila sun fito ma shugabanninsu zanga-zanga, kuma har yau ba mutum ɗaya da ya fito zanga-zanga a ƙasar Iran. Wato kafan yaɗa labarai ta CNN, Al Jazeera, CNBC, kai kafofi na duniya sun rubuta wannan bayanin, wanda ita a ƙasar Isra'ila ma akwai doka na an hana taruwan mutum sama da 50. To ana zanga-zanga, ana ta kame, ko mutane na fitowa zanga-zanga duk da ruwan bama-bamai na ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Amurka mutane na nuna fushinsu da irin tsare-tsaren shugaban Amurka na danniya da suke cewa na zalunci, na ƙarfa-ƙarfa, na yaƙi da ba sa so kwata-kwata. Sun nuna fushinsu a fili. Wato ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shiwa, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wannan ma kawai ya ishi ɗan adam a yanayin da ake ciki. Ga inda ake maganan cewa ana son a yi zanga-zanga, sai kuma ba su fito ba, sai inda ba a tunani nan suka fito zanga-zanga. Na gode, sai mu haɗa an jima, za mu ci gaba da kawo muku updates akan abubuwan da ke faruwa insha Allah. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci. Mu zaman lafiya muke so a koda yaushe. Mu huta lafiya. Wato shugaba Trump na Amurka ya ƙara tabbatar da ƙarfin Iran a duniya. Wato a wannan taron da aka yi jiya yake cewa ya samu bayani wata rana ƙarfe 1 na dare kawai, duk cikin bayan minti 13, bayan saƙon 13, wani jirgin yaƙi zai zo ta sama, zai ƙetara kusa da babban jirgin ruwan yaƙin Amurka, wato Gerald Ford. Ya ce a kawai sai suka ji harbe-harbe, kawai ana kawo ma jirgin hari, aƙalla hare-hare 17 a lokaci ɗaya aka farma jirgin. Ya ce sai dai ka ji fum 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 fum. Ya ce a wanda suke aiki a jirgin, sojojin suka ce a muna cikin tashin hankali, muna cikin matsala. Kwatsam al'amarin ya zo ya kasance wani iri. Trump ya ce amma an jure tunda an rayu, kaza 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 da sauransu. To bayanin a gajarce, yanzu haka wannan jirgin ruwan Gerald Ford tana ƙasar Greek ana mata gyare-gyare. Daman jiya rundunar sojan Amurka da CENTCOM sun fito sun ce ba wai batun ma gobara kawai, a'a, jirgin ta yi mummunan lalacewa, tana can yanzu ana mata aiki. Yanzu Abraham Lincoln ita ne take filin daga, ita ma an ce an kai mata hare-hare. To a farko a tarihi Iran ta lalata babban jirgin ruwan yaƙin Amurka na Gerald Ford a duniya daga farko a tarihi. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Trump da kanshi ya bayyana wannan. Fox News, NBC, CBS, Sky News duk sun sa wannan labarin, ku je za ku gani. Abin mamaki, Iran ta lalata babban jirgin ruwan yaƙin Amurka na Gerald Ford, tarihi na farko a duniya. Na gode.